ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum insha Allah muna tare da malam dan amsa tambayoyin da kuka riga kuka yi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ko mai tambaya na farko yana tambaya ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure na hul'i. Dan takaitaccen tarihinsa da kuma wane lokaci ne mace take neman fansar kanta. Shin kuma idan ta nemi fansar kanta, aure ya mutu kenan har abada, ba ita ba sake aurensa, ko kuma akwai yadda za a yi a gyara in sun buƙaci haka?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A shi kul'i ko khul'i, khul'i bi dhammil kha wa sukunil lam, khul'u yana nufin warewa ko cirewa.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Na'am.
Da ɗalaƙu da kul'u duka hanyoyi ne na rabuwa.
Na'am.
Amma shi ɗalaƙu a hannun miji yake, shi kuma khul'u a hannun mace yake.
Na'am. To shine bambanci.
Kamar yadda namiji yake da iko ya rabu da mace, haka ita ma mace tana da iko ta rabu da namiji, amma ta hanyar hul'i.
To.
Wannan hul'i an shar'anta shi ne a cikin littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'in malamai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da haka hul'i yana da hujja a cikin Alkur'ani: fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, tilka hududullah.
Mm. Mm.
Allah ta'ala ce babu laifin an yi asurwanta tsakanin miji da mata, mata ta kangare kuma ta nuna cewa tana cutuwa a zaman auren nan, kuma cutuwar ba daga gare shi ba, ita ce take jin ba za ta iya zama da shi ba, ba don ya hana ta ci ko sha ko magani ko sutura ko abinci ko duk haƙoƙinta tana samu, amma sai zuciyarta ta kwaɓe, ta ji ba ta ƙauna auren, ta ga in ta ci gaba da zama mijin za ta iya cutar da shi.
Mm. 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 Kenan. Mm.
To sai ta mayan masa da wani abu nasa da ta karɓa, sai sallame ta.
To.
To da haka shi yasa da Alƙur'ani ya kawo, sai kuma kissar abin ta faru ga wani sahabi wanda matarsa ta kawo ƙararsa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya Rasulullah, ba na sukan mijina akan addininsa ko halinsa, mutum ne mai kyan hali ko mai riko da addini.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm. Mm.
Amma Sabitu bin Qais bin Shammas sunansa, Sabitu bin Qais bin Shammas, ta ce amma ba na son kafirci bayan musulunci, ma'ana ba na son na yi masa butulci.
Mm. Mm. To.
Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to zaki mayan masa da gonarsa da kika karɓa?
Mm.
Ma'ana lokacin da ya aure ta gonarsa ya ɗauka ya bata, ka duba kirkin da ya mata, ya ɗauki gonarsa ya bata a matsayin sadaki.
A matsayin sadaki kenan. Mm. Mm.
Kuma yanzu gashi ta zo ta yabe shi da cewa mutum ne mai riko da addini, ta yabe shi cewa mutum ne mai kyawawan halaye, amma ko ba ta so.
Mm. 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 Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaki mayan masa da gonarsa? Ta ce eh. Ce to karɓi gonarka ka sallame ta.
Kenan.
Da haka wannan sai ya zama Alqur'ani ya kawo maganar hul'i, sannan gashi ya tabbata an yi hul'i aikace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan sahabi da matarsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Sannan kuma malamai sun yi ijma'i, dukkan mazhabobin nan sun yarda da maganar hul'i.
Mm.
Sannan kuma aka faɗi to me hikimar yin hul'i.
To.
Hikimar yin hul'i shine kamar da na faɗa cewa idan alaƙa ta susuce daga ɓangaren mace ba daga ɓangaren miji ba, kuma aka duba aka ga duk wani abu na addini yana mata kamar yadda ta faɗa wannan sahabiya, amma idan cutar ta yake, ba ci ba sha ba sutura ba magani, wannan aka ga ko ta yi kul'i sai an karɓo kuɗinta an dawo mata da shi, domin ainihin akwai haƙƙinta da yake ɗauka wanda ya ja rabuwa.
Mm. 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 Haka. Haka. Mm. Gaskiya ne. To. Mm.
Amma shi kul'i ba a hana ta ci ba, ba hana ta sha ta ba, hana ta sutura ba, hana ta magani ba, ba hana ta duk haƙoƙin aure ba, zuciyarta ce ta ji mijin ya salance mata ko ya fice mata da wani dalili nata.
Mhm. Mhm. Mm. Saboda wani dalili nata. Haka.
To ko ba sai an takura ta faɗi dalilin ba, kamar yadda ana yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai kin gaya mana me ba.
Haka. Mm.
Kawai ta faɗi haka ya tabbata ba zama za ta yi ba, dan in mace ta yanke za ta zauna, to ko galla mata ma da kake so cikin carbi kullum, kai mata bulala cikin carbi kullum, in dai ta yanke za ta zauna da kai za ta jure.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka.
Idan ku ta yanke za ta fita, in duniyan nan kake bata, sai ta maka wani sharrin da za ta fita.
Haka. Haka.
Saboda haka mace ita take yanke zama, ita take yanke rabuwa daga ɓangarenta.
Mm. Na'am. Na'am.
To wata ran ko miji shi ke ɗaukan alhakin mace, haƙoƙin da Allah ya ɗora masa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, muhalli, magani, asibiti da sauran abubuwa da musulunci ya ɗora masa, sai ya taƙaita Da ganganci, ko ba wai rashi ba ne, ba rashin samu ba ne, da haka sai mace ta ga ana cutar ta.
Mm. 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 Mm.
To kaga a nan gurin ba kul'i za a kira shi ba,
Mm.
wato saki ne.
Na'am.
Sakinta zai tunda ya kasa kula da haƙƙinta.
Haka.
In ma ya karɓi wani abu sai alƙali ya tilasta shi ya da masa da ita.
Na'am.
Can ko ba a ɗauki alhakinta ba, ita ce ba ta son auren ka.
Haka. Haka. Haka.
To sai ta yi kul'i, kaga shikenan bata ci gaba da zama da shi. Don wata mata ba ta son aure ba za ta faɗa ba, sai dai ta yi ta ɓatawa mijin rai, ta yi ta cutar mijin, ta yi ta yin abubuwan da ko shi baya son ta sai ya ki sakin ta, ya ta azabtar da ita har sai ta ce da kanta ba ta so, domin ya kafa mata hujja cewa ita ce ta ce ba ta so.
Haka. Mm. Mm. Ya salam.
Nan ku azaba yake mata, tilasta ta yi ta zaɓi sakin yau wata ƙarƙashin ƙasa.
Gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa gaskiya.
To kaga shi yasa Allah yana ganin abin da maza suke yi, in sun yi daidai ko da sun bayyana wa duniya, ko sun yi ba daidai ba suka bayyana wa duniya akasin haka, Allah shine babban alƙalin da zai hukunci tsakanin zamantakewar ma'aurata.
To a irin wannan malam idan ta Mm. Mm. Wane mutum, wane mutum. To Allah gafarta malam, idan an riga an rabu ta hanyar hul'i, akwai yiwuwar gyara?
Gyara shi hul'i sai an sake ɗaurin aure.
Mm.
Dama mace ce ta ce ta rabu, shi yasa aka ce fasahu ne ko talaku ne, fasa aure ne ko kuma saki ne.
Mm. Mm.
Shi yasa wasu ma malaman suke ganin jini ɗaya za ta yi in aka yi hul'i, kuma ba za a ce an maida ita ba, tunda ita ta nemi saki, to ya za a maida ita?
Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne, gaskiya.
Amma inda kanta ta dawo ta ce to kuma yanzu ta gano cewa da ta yi kul'in kuma da ta fita wajen sai ta ga ashe abin da take tsammani a wajen ƙara cikin, ta ji irin tururin da ke waje.
Mm. Cikin ya fi daɗi. Eh. Gaskiya ne.
Daga ta ce za ta dawo, to tunda ta ce za ta dawo, kaga sai an sake sabon ɗaura aure, tunda ba auren ya ruguje gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To Allah ya rufa.
Yanzu sai ya zo da sadaki da wali da shaidu an yi ɗaurin aure, ko da mutum biyu ya turo su zo a sake sabon ɗaurin aure.
Mm. To Allah ya rufa asiri. Allah gafarta malam, ta ce wata ‘yar uwata take gaya min cewa idan ina son ‘yan biyu, in haifi ‘yan biyu kenan, sai na sha wani magani. Ma'ana da an samu ciki akwai wani maganin da zan sha, to insha Allahu zan samu ‘yan biyu. To Allah gafarta malam, na ta tambayi masana sun ce min eh akwai yiwuwar haka. To Allah gafarta malam, shan maganin laifi ne?
To na farko dai duk maganin za a fara duba a ga wani irin magani.
Haka.
Idan magani ne wanda aka yi shi daga abin da Allah ya halatta, Allah ya halatta abin, ba abu ne da aka ciro shi daga jikin ɗan adam ko kuma aka ɗauko shi daga abubuwan da Allah ya haramta a ciri magani ko a yi haɗin magani da su ba, kaga a duba halaccin maganin.
Na'am. Mm. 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 Na farko kenan.
In an duba halaccin maganin ta ɓangaren shari'a, to sai kuma a duba a yanayin da za a sha shi.
Mm. Mm.
Shi ma yanayin aka ga cewa bai saba shari'a ba, to sai a sha a bawa Allah.
Mm.
Ai dama da cikin da ɗayan da biyun da rashin da samun duka hannun Allah take.
Mm. Haka.
Za a iya shan maganin a biyun a rasa ko ɗaya, kuma za a iya shan maganin a ɗaya a biyu, za a iya shan maganin ba za a haihu kuma a haihu.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Kamar yadda masu azulu suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kunna na'zilu wal qur'anu yanzilu walau kana shay'un yunhanu lana al qur'an, cewa suna yin azulu kuma Qur'ani yana sauka da abin da za a hana ni da Qur'ani ya hana.
Mm. Mm. Mm.
Kaga da ya zama cewa azulu din suna yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ko kun yi azulun ko ku daina dai, wannan ba zai hana Allah ya halicci abin da ya tsara zai halitta ba.
Wane mutum, wane mutum.
Saboda haka shan maganin nan ba zai kawo wata halitta a duniya wanda Allah bai kaddara zuwanta ba, kamar da ko ba zai hana kawo wata halitta da Allah ya kaddara ba.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka in Allah ya kaddara za a samu biyun, kuma wannan magani ya zama shine sababi, to kaga Allah zai kaddara haka.
Mm. Mm.
In kuma Allah bai kaddara haka ba, to kaga ba yadda za a halicci abin da Allah bai kaddara shi cikin lauhul mahfuz cewa yana cikin abin da za su rayu har su zama mutane ba.
Mm. Haka. To Allah ya datar da mu.
Kawai abin da ake gudu kada a je garin shaye-shayen nan a je a sha wani abin da zai canza tunanin yara tun suna ciki, su fito da wata irin halitta da ba a sani ba, ko ya shafi kwakwalwarsu ko tunaninsu, kuma a zo ana haihuwar yara a zo su zame mana yawwa, a dinga taka tsantsan.
To gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai dai taka tsantsan dai. Ta ce Allah gafarta malam, mijina ya mutu. Akwai ragowar ƙuruciyata. To sai na ɗaukar wa kaina zan zauna in riƙe ‘ya'yana in kame kaina ya fi mun alkhairi. Amma da yawa suna bani shawara in aure. To Allah gafarta malam, ina neman shawara in zauna in kame in tarbiyyar yarana da marayu ko kuma in sake yin wani auren sanda ragowar ƙuruciyata mai shawara.
To wannan abin duka biyun yana iya yiwuwa.
Mm.
Yana iya yiwuwa ki zauna ki kula da yaranki, ki kame ɗin kamar yadda kika faɗa, in dai har za ki iya kamewar.
Mm. Haka.
Kuma hakan ba zai ɓata ran iyayenki ba, kuma ba za a dinga miki zargin cewa ko wani abu kike ba.
Mm. Mm.
Ki kamewar ta gaskiya.
Mm.
Ka ganki kina hira da maza kuma a ga maza suna shiga gidanki kuma kin ce kin kame. To kin ga dole zargi ya shigo.
Gaskiya ne.
Ko da kin kame to ki yi aikin da zai nuna ke kamammiyar ce.
Haka.
In hakan zai fi ki tsaya ki kula da 'ya'yanki, kuma Laraba suna da wannan ma.
Mm.
Ana ga mace bata cika mata arziki wacce ta wa mijinta halacci ba, sai idan ta ƙi yin aure bayan mutuwarsa.
Mm. Wane mutum.
Ta tsaya ta kula da 'ya'yanka, ta riƙe.
Su al'adarsu ta nuna
su yawa ta nuna haka. So in mace kana mutuwa ta yi aure, su ga kamar yawa dama ba a zauna zama arziki ba, ko kuma dama auren ba damun ta yi ba, ko kuma dama Allah Allah take kai gaba ita ta samu wani.
ba ma ba a zauna zama
Su wannan suna ga alamar abin nan ne. Amma in mace za ta yi auren ba laifi. Ummu Darda'i, lokacin da Abu Darda'i ya rasu ba ta yi aure ba. Ummu Darda'i guda biyu ce, akwai sugura akwai kubra. To sai ta iya aure. Mu'awiya ya turo ya ce yana so zai aure ta, ta ce a'a, ni ba zan aure ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe, ni kuma na son tashi da Abu Darda'i.
Allahu akbar.
Ya ce to tunda da ragowar ƙuruciyarki, to ki yawaita azumi da ibada, kada ki je kuma ki je ki saban Allah kuma ki kasa kamewa.
Wane mutum.
To kaga wannan ya nuna kenan idan mace za ta kame babu matsala.
Haka.
Tunda aure ba dole ne mace sai ta yi aure ba inda za ta kama mutuncinta.
Allahu akbar. Allahu akbar. To
Wannan ya tabbata hadisi, wata ta ce ya Rasulullah, wai me haƙƙin miji akan mata? Wani haƙƙi miji yake da shi akan mata? Sai ce da tana da ciwo, yana da gulando, ya zo hannun ta zo tana lashewa, ba za ta iya biyan haƙƙin mijinta. Ta ce wallahi ba zan aure ba.
Wane mutum.
So idan mace ya zama kamewarta shi ya fi alheri, to sai ta kame ba sai ta yi auren ba. Saboda hadisin da wata mata ta su tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, ce ya Rasulullah, menene haƙƙin miji akan matarsa? Yace haƙƙin miji akan matarsa, da za a ce yana da gulando, yana da ciwo, ciwon yana zubar da miki, ta sa harshe tana lashewa, ba ta iya biyan haƙƙin mijinta.
Wane mutum.
Sai ta ce to wallahi ba zan aure ba.
Haka kuma ta zauna.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, kakku aurar da su sai da izinin su. Ma'ana ka a dinga mata auren dole. Da wannan hadisi malamai sun kafa hujja da shi cewa idan mace za ta kame mutuncinta ko ba ta yi aure ba, to za ta iya zamanta haka. Amma aka ga kuma ta fara nuna wasu alamomi da ke nuna cewa za ta karkace, to lalle a takura ta sai ta yi auren, don kar ta je ta zubar da mutuncinta da na iyayenta da na 'ya'yanta da na al'umma baki ɗaya.
Haka. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, kamar yadda aka ɗiba wannan shiri lokaci lokaci yayi. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.